To za a ji cewar sabon rikici ya ƙara kunno kai cikin jam'iyyar Labour, yayin da Afafa jaddada cewar 'yan takararsa ne kaɗai za su shiga zaɓen gwamnonin jihohin Kogi da Bayelsa da kuma jihar Imo. Yawan mutanen da suka mutu sakamakon cutar mashaƙo a jihar Kano ya kai 100, yayin da gwamnatin Kanan ta ware naira miliyan 854 domin yin auren zawarawa. Dillalan mai sun sake hasashen cewar za a samu tashin farashin litar man fetur. Da ƙetare, tsohon shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya miƙa kansa gaban kotun jihar Georgia. Tare da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya, assalamu alaikum rahmatullah. Juma'a take, haji babban rana, 7 ga watan Safar, shekara 1445 bayan hijira. Tafiyayen halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makkatul Mukarrama zuwa Madina, daidai kenan da 25 ga watan Agusta na shekara 2023 miladiya. Suna na Abdulmumin Abubakar Tsanyawa, tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Shugaban jam'iyyar Labour na ƙasa Lamidi Apapa ya ce 'yan takarar da ya amince da su ne kawai za su iya shiga zaɓen gwamnonin jihohin Kogi da Bayelsa da kuma Imo, wanda za a yi ranar 11 ga watan Nuwambar bana. Apapa ya bayyana haka ne a wani taron manema labarai da ya kirawo ranar Alhamis a Abuja, wanda hakan ke alamta sabon rikici da ya kunno kai a jam'iyyar wadda take da mutane uku da za su shiga zaɓen da za a yi. Ya ce hukuncin kotun ɗaukaka ƙara da ke Owerri ya tabbatar da shi a matsayin sahihin shugaban jam'iyyar Labour ta ƙasa. Idan ba a manta ba, kotu ta sauke tsagen shugabancin ɓangaren Julius Abure a jiya, tare da umartar hukumar zaɓe ta ƙasa INEC da ta amince da 'yan takarar gwamnan da suka fito daga ɓangaren Lamidi Apapa. Apapa ya ce tsagen shugabancin sa ya gudanar da zaɓen fidda gwani a ranar 16 ga watan Afrilu, inda jam'iyyar ta LP ta gudanar da zaɓen fidda gwani a jihohi.
To a wani ɓangaren kuma, har yanzu dai akwai rudani kan wanda zai kasance sahihin shugaban jam'iyyar Labour ta ƙasa. Hakan ya biyo bayan sanarwar da kakakin jam'iyyar na ƙasa Obiora Ifoh da ke tsagin Julius Abure ke jagoranta, wanda ya bayyana cewar hukuncin kotun da ɗaukar ƙara ta yanke bai nuna goyon bayansa ga shugabancin Lamidi Apapa ba. Ya ce an jawo hankalinsu kan yadda tsagen su Afafa ke sauya bayanan yadda hukuncin kotun ɗaukar ƙara ya kasance a jiya domin jan hankalin 'yan Najeriya. Ya ce hukuncin da babbar kotun tare da ke Owerri da kuma kotun ɗaukar ƙara ta Owerri suka yanke ba su bayar da wani umarni a kan ƙarar ba, saboda sun bayyana cewar masu ƙarar ba su da hurumin shigar da ita a gaban kotu. Mr. Ifo ya buƙaci 'yan jam'iyyar da su nisanta kansu daga tsagin Lamidi Apapa da ke kirarin zama shugaban jam'iyyar na ƙasa.
A nan kuma, ƙungiyar manyan ma'aikatan jami'o'i ta ƙasa SSANU reshen Jami'ar Bayero ta shirya ɓullo da wani tsari na yin auratayya a tsakanin 'ya'yan ƙungiyar ta SSANU. Jami'ar ƙungiyar ɓangaren mata Farida Sani Kamba ita ce ta bayyana hakan a ranar Alhamis a nan Kano yayin taron ƙaddamar da taron matan ƙungiyar manyan ma'aikatan Jami'ar Bayero. A cewar ta, shirin na da nufin inganta zamantakewar aure a tsakanin 'yan ƙungiyar. Ta ce haɗa auratayya tsakanin su zai taimaka wajen sauƙaƙa ayyukansu yadda ya kamata, kasancewar kowannen su ya fahimci yadda tsarin aikin su ke kasancewa.
To inda ake shirin kullawar tayya Jami'ar Bayero nan kuma, yanzu haka dai a iya cewa nesa ta zo kusa ga mutanen da ke sha'awar yin aure amma kuma ba su da kuɗi, yayin da gwamnatin jihar Kano ta shirya tsab domin ɗaukar nauyin auren kacokan ba ta da biyan koda kwaban sisi ba daga ɓangaren ango da kuma amarya. Gwamnatin jihar Kano ta ware tsabar kuɗi har naira miliyan 854 domin gudanar da bukukuwan aure wanda hukumar Hisba ta saba gudanarwa shekaru da dama da suka gabata, amma daga baya gwamnatin da ta shuɗe ta fatali da tsarin. Yanzu haka dai biyan sadaki da sauran abubuwan da ake gudanarwa na auratayya wanda gwamnati ke ɗaukar nauyi ya sake dawowa, kamar yadda gwamna Abba Kabir Yusuf ya tabbatar da amincewa da fitar da naira miliyan 854 domin gudanar da kashin farko na aurar da zaurawa a jihar Kano. Gwamna Abba Kabir Yusuf, wanda ya bayyana haka a shafinsa na X wanda aka fi sani da Twitter, ya kuma tabbatar da cewa majalisar zartarwar jihar Kano ta kafa wani kwamiti na musamman da zai ware basukan da 'yan fansho ke bin gwamnatin jihar Kano.
To hakan dai na zuwa a yayin da adadin waɗanda suka mutu sakamakon kamuwa da cutar mashako a jihar Kano ya kai 100.
Alƙalaman bayanan da cibiyar daƙile yaduwar cututtuka ta ƙasa NCDC ta fitar a ranar 30 ga watan Yulin da ya gabata ya sha bamban da adadin mutanen da suka mutu saboda cutar su guda 76 da aka samu a watan Yunin bana. Sabbin bayanan na zuwa ne a yayin da gwamnatin jihar Kano ta ce tana buƙatar allurar rigakafin da bai gaza miliyan 6 ba domin yaƙi da bazuwar cutar ta mashako. Jihar Kano ce tafi kowace jiha yawan waɗanda suka kamu da cutar mashako a ƙasar nan, inda mutane 1,207 aka tabbatar da sun kamu da cutar daga cikin mutane 3,234 da aka yi gwajin cutar ta mashako.
Tunan gaba kaɗan za ku je da alƙaluma suka bayyana cewa an samu raguwar masu zaman kashe wando a Najeriya. Sai dai kafin nan bara mu leƙa jihar Nasarawa, inda majalisar dokokin jihar ta miƙa saƙon ta'aziyyar ta gwamnatin jihar da kuma ƙaramar hukumar Lafiya bisa rasuwar mutane 12 a wani hatsarin kwale-kwale da ya ritsa da su a kogin Kungura Kamfani da ke ƙaramar hukumar ta Lafiya. Kakakin majalisar Ibrahim Balarabe Abdullahi ne ya bayyana haka yayin wani zaman gaggawa da majalisar ta yi a Lafiyar babban birnin jihar a ranar Alhamis. Ya kuma miƙa saƙon ta'aziyar majalisar ga iyalan waɗanda suka rasu tare da ya maso fatan samun rahama. Majalisar ta yi fatan dangin mutanen da suka rasu da kuma ƙaramar hukumar Lafiya da gwamnatin jihar za su jure wannan babbar rashi da aka yi.
A nan kuma shugaban ƙasa Bola Tinubu ya yi kira ga 'yan Najeriya da kada su ƙara zaɓar gwamnoni da ba su yi musu abin da suke tsammanin gani daga wajensu ba. Ya yi wannan kiran ne a jiya yayin da yake mayar da martani akan roƙon da wasu malaman addinin Musulunci suka yi masa na cewar ya kamata gwamnatin tarayya ta sanya ido akan yadda ake raba tallafin rage raɗaɗin janye tallafin man fetur da aka baiwa jihohi. Tinubu ya ce ba zai iya baiwa jihohi umarni ba saboda sun fi kusanci da mutanensu. Ya ƙara da cewa kawai zai iya yin kira ga gwamnoni da su aiwatar da umarnin da aka ba su. Shugaban ya kuma tabbatar da cewar ƙanana da matsakaitan masana'antu za su samu ƙarin tallafi daga gwamnatin tarayya.
To a wani ɓangaren kuma shugaban ƙasa Bola Tinubu ya ba da umarnin warware batutuwan da suka shafi tsamin dangantaka tsakanin Najeriya da kuma haɗaɗɗen daular Larabawa. Biyo bayan yadda kamfanin jiragen sama na Emirates ya ƙaurace wa ƙasar nan da kuma yadda ƙasar ta daina ba wa 'yan Najeriya bizar shiga cikinta. Shugaba Tinubu ya bayyana haka ne lokacin da yake karɓar wasiƙar nuna ƙwarin gwiwa daga jakadan haɗaɗɗen daular Larabawa Salim Sa'id Al-Shamsi, inda ya jaddada cewar a shirye yake shiga tsakani kan takaddamar da ke tsakanin ƙasashen biyu. Haka zalika shi ma jakadan ƙasar Habasha Awwal Wagris Muhammad da jakadiyar ƙasar Cuba a Najeriya Mariam Morales Palmarero sun gabatar da shugaban ƙasar wasiƙar nuna ƙwarin gwiwar su akan shugabancinsa. Daga ƙarshe shugaba Tinubu ya tabbatar wa jakadun ƙasashen cewa Najeriya za ta ci gaba da ƙarfafa alaƙar ta da ƙasashen Afirka ta fuskar kasuwanci da tsaro da kuma ci gaban tattalin arziki.
A wani labarin kuwa, dillalan mai sun sake hasashen cewar za a iya samun ƙarin farashin man fetur biyo bayan faduwar darajar naira kan dalar Amurka. An dai canzar da dalar Amurka tsakanin naira 900 zuwa 920 a ranakun Laraba zuwa Alhamis. Dillalan man fetur sun faɗa manema labarai cewa idan har farashin dala ya kai naira 920, to babu shakka farashin litar man fetur ba zai tsaya akan naira 620 ba. Shi ma da yake magana kan batun, sakataren ƙungiyar dillalan man fetur ta ƙasa masu zaman kansu Ipman reshen Abuja da Suleja, Muhammad Shu'aibu, ya bayyana cewa kasuwar man fetur tana ta'allaka ne da yadda farashin kuɗin dala ya kasance a halin yanzu.
Agogo na cewa ƙarfe 6 da mintuna 9 ƙaramar hukumar Taron da ke cikin birnin Kano. 5 kenan da mintuna 9 agogon GMT da Ghana. Labaran barka da su ba ake saurara daga nan Arewa Rediyo, faɗi ra'ayinka, mita 93.1 a zangon FM. Za ku iya ziyartar shafinmu na Facebook kan Arewa Rediyo 93.1 domin yin tsokaci kan labaran. Kuma ku leƙa adireshin mu na intanet kan arewaradio.com domin karanta labaran da muke wallafawa. Daga ƙetare kuwa, tsohon shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya miƙa kansa gaban kotun jihar Georgia da ke ƙasar Amurka a jiya, bisa zarginsa da yunkurin kifar da sakamakon zaɓen shugaban ƙasar na shekarar 2020. Dole ne dai Mr. Trump ya biya dala 200,000 domin ba da shi beli, wanda hakan zai sa a sake shi da gidan yarin na Atlanta yayin da yake jiran shari'a. Mr. Trump ya ce ƙararrakin da ake masa na da alaƙa da siyasa, domin shine ke jagorantar 'yan jam'iyyar Republican domin ƙalubalantar shugaba Joe Biden ɗan jam'iyyar Democrat a zaɓen shugaban ƙasa na shekara mai zuwa. Wannan dai shine karo na huɗu da ake kama tsohon shugaban ƙasar a cikin watanni 5 da suka gabata.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Yawan marasa aikin yi a Najeriya ya yi matuƙar raguwa daga kaso 33.1 da aka samu a watan Maris na shekarar 2021 zuwa kashi 4 da aka samu a farkon rubu'i na wannan shekarar da muke ciki. Hukumar ƙididdiga ta ƙasa NBS ce ta bayyana hakan a jiya ta cikin rahoton bayanan ɗaukar ma'aikata a rubu'in farko na shekarar 2023 da ta fitar, wanda ya nuna cewar an samu gagarumin ci gaba. Rahoton da hukumar ta NBS ta fitar ya nuna cewa a cikin zangon farko na shekarar da muke ciki, kashi 92.6 cikin 100 na ma'aikata a Najeriya na gudanar da wasu ayyuka na daban wanda ba su shafi aikin gwamnati ba, kamar aikin gona, yayin da kashi 89.4 cikin 100 ke yin wasu ayyuka da ba su shafi aikin gona ba. Hukumar ƙididdiga ta ƙasa NBS ta ce ana ba da ma'anar mutumin da yake da aiki a matsayin wanda yake aiki domin a biya shi ko kuma ya samu wata riba, sannan kuma shine wanda yake yin aiki na abin da bai yi ƙasa da sa'a ɗaya ba a cikin ranakun mako.
Za ku saurari labarin wasanni.
To, 'yar wasar guje-guje da tsalle-tsalle Tobi Amusan ta gaza kare kambunta na duniya bayan da ta kare a matsayi na shida wasan ƙarshe na gasar guje-guje da tsalle-tsalle ta duniya da ake a Budapest. A ƙasar Jamaica Danielle Williams ce ta lashe kambun da maki 12.43, yayin da zakarar gasar Olympics Jasmine Kamaho ta Puerto Rico kenan ta zo ta bi da maki 12.44, sai Kendra Harrison ta zo ta uku da maki 12.46, yayin da Amusan ta zo ta shida da maki 12.62 a wannan gasa. A wani ɓangaren kuma, hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasa ta aike da saƙon taya murna ga tsohon gwarzon mai tsaron ragarta ta Super Eagles kenan Peter Rufa'i, wanda ya cika shekara 60 da haihuwa a ranar Alhamis ɗin da ta gabata.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
Da ranar yin hasashen masana ya bayyana cewa Ungogo da ke jihar Kano da Dutsen jihar Jigawa za su kasance cikin yanayin cida a kan ma'aunin Celsius 30, yayin da birnin Kebbi da Jalingo da ke jihar Taraba za su kasance cikin yanayin ɗumi a kan ma'aunin Celsius 31. Idan muka leƙa yankin kudu, Asaba da ke jihar Delta da Kalaba da ke jihar Cross River za su kasance cikin yanayin cida a kan ma'aunin Celsius 31, yayin da Ikejin jihar Lagos da Ogbomoso da ke jihar Oyo za su kasance cikin yanayin cida a kan ma'aunin Celsius 30. Idan muka bar gida Najeriya kuwa, birnin Dakar da ke ƙasar Senegal da Nairobi da ke ƙasar Kenya za su kasance cikin yanayin gajimare a kan ma'aunin Celsius 28.
Abubuwan da suka faru a makamancin rana irin ta yau.
A rana irin ta yau 25 ga watan Agustan 2015, tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya kafa kwamitin mutum 13 da zai binciki tsaffin shugabannin ƙasa da suka hada da marigayi Umaru Musa Yar'adua da kuma Dr. Goodluck Ebele Jonathan kan badakalar sayo makamai ga rundunar sojin Najeriya. Haka zalika, rana irin ta 25 ga watan Agustan 2014 aka ƙone gawarwakin wasu 'yan Najeriya guda huɗu da suka mutu sakamakon cutar Ebola, kamar yadda hukumar lafiya ta duniya WHO ta ba da umarni na yin haka ga mutanen da suka mutu sakamakon wannan cuta. To, agogo na cewa ƙarfe 6 da mintuna 14 a Lahadin Makole da ke Dawakin Kudu, wanda da haka ne kuma labaran barka da asuba zo ƙarshe, sai dai kafin mai sallama ga Binta da jerin muhimman kanunsu.
Tun da farko an ji cewar sabon rikici ya kunno kai a cikin jam'iyyar Labour a yayin da Apapa ya jaddada cewar 'yan takararsa ne kadai za su shiga zaɓen gwamnonin jihohin Kogi da Bayelsa da kuma Imo. Yawan mutanen da suka mutu sakamakon cutar mashako a jihar Kano ya kai 100, a yayin da gwamnatin Kano ta ware naira miliyan 854 domin yin auren zaurawa. Dillalan mai sun sake hasashen cewar za a samu tashin farashin litar man fetur. Daga ƙetare kuwa, tsohon shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya miƙa kansa gaban kotun jihar Georgia.
Labaran.
To, karin maganar mu a wannan rana na cewa rashin haƙuri shi yake kawo tambayar me aka shuka a nan. Rashin haƙuri shi yake kawo tambayar me aka shuka a nan, karin maganar kenan a wannan rana ta Juma'a. Ko Lawale Omoni shine hadimin da ya tace su, suna na Abdulmumin Abakar Tsanyawa tare da abokin aiki
Binta Abdullahi Falan muke cewa a ci gaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM. Juma'atu Mubarak.